Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau, kamar yadda muka sani dai, an samu hutu kafin tunkarin wasan ƙarshe na gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. Yayin da a halin yanzu dai an samu hutun kwanaki kaɗan ne a yayin da za a huta ma har gobe Juma'a, kafin kuma a tunkarin wasan zagayen wato wanda ƙungiyar za ta ƙare a mataki na uku, third place a turance, kafin kuma a tunkari wasan ƙarshe na gasar ta cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya a daidai wannan lokaci. Kamar yadda muka sani dai, tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar wato Faransa suka dangana wasan ƙarshe na gasar ta cin kofin duniya. Amma a yau ba duba za mu yi dangane da wasanni a gasar ta cin kofin duniya ba, yayin da ko a daidai wannan lokaci za mu tsunduma kasuwar musanyar 'yan wasa ne kamar yadda muka saba. A inda a daidai wannan lokaci dai muna ɗauke da jerin bayanai da suka shafi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ita ma yadda take yunkurin ɗaukan wani ɗan wasa daga Shakhtar Donetsk, a inda muke da bayanai dangane da makoman fitacce kuma mashahurin ɗan wasan duniya Cristiano Ronaldo, a inda kamar yadda ka sani ɗan wasa Ronaldo ba shi da ƙungiya. Kuma za mu yi duba na tsanaki dangane da bayanai da ke fitowa akan makomar ɗan wasa Cristiano Ronaldo. Kazalika ma dai muna ɗauke da jerin bayanai daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea dangane da kasuwar ta musanyar 'yan wasa. Akwai kuwa bayanai da ke fitowa dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal ita ma bayan tabbatar da sallama mai horas da ita wato Fernando Santos a daidai wannan lokaci. Mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba dai mu tsunduma cikin shirin gadan-gadan, a yayin da za mu fara daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, inda ƙungiyar ta Real Madrid ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasa, ɗaukan wato kulle yarjejeniyar ɗaukan ɗan wasa Endrick daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Palmeiras. Kamar yadda dai muka sani a baya, tuni bayanai daga majiya mai tushe suka tabbatar da cewar Real Madrid din ta kulle yarjejeniyar ɗaukan ɗan wasa Endrick da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Palmeiras, yayin da a halin yanzu kuwa tuni Real Madrid din a hukumance a shafukanta daban-daban ta tabbatar da cewa ta kulle yarjejeniyar ɗaukan ɗan wasa Endrick akan kuɗi euro miliyan 35, kuɗi na farko da ƙungiyar ta wato Real za ta biya, kafin kuma ta ƙara euro miliyan 25 a cikin kuɗaɗen ƙari, kana kuma za ta biya euro miliyan 12 a cikin kuɗaɗen haraji don ganin ta ɗauki ɗan wasa Endrick daga ƙungiyar ta Palmeiras. Kamar yadda shugaban ƙungiyar ta wato Palmeiras ya tabbatar, wannan shine babban wato cefanar da ɗan wasa da suka taɓa yi a tarihin ƙasar Brazil, ba ma tarihin ƙungiyar ta Palmeiras ba kenan a daidai wannan lokaci. Duba da cewar wannan dan wasa Endrick dai gaskiya ya kuɗi ko shakka babu, ko 'yan wasa irin su Vinicius Junior da Rodrigo da kuma ɗan wasa wato Federico Valverde duka ba su kalan wannan kuɗin ba gaskiya. Da in ka duba bayanin fa, euro miliyan 35, ga euro miliyan 25, ga kuma euro miliyan 12, wanda duka Real Madrid din za ta biya waɗannan kuɗaɗe ne gabaki ɗaya don ganin ta tabbatar da ɗaukan wannan ɗan wasa ya zama mallakinta a ƙarshe a wato ƙungiyar ta Real Madrid. Real Madrid kenan a daidai wannan lokaci. Dan wasa Endrick dai zai dangana Real Madrid ne a shekara ta 2024, a daidai lokacin da zai cika shekaru 18. Duba da cewar dan wasan an haife shi a shekara ta 2007 ne, wanda hakan ya tabbatar da cewar da zaran ya cika shekara 18 zai dangana ƙungiyar ta Real Madrid dan ganin yaran tabano kan kontraginsa na farko a tarihinsa na taka leda. To fa, Real Madrid kenan. Ba zan ma ji mamaki in Real Madrid din ta sake koma dan wasa ta ce wani babban dan wasan gaba ba. Dan Real Madrid kenan. Kungiyar ta Real Madrid tana abin da ta ga dama a lokacin da take so a kasuwar musanyar 'yan wasa. Kuma a halin yanzu gabaki ɗaya ko shakka babu bayanai sun riga sun tabbatar mana da cewa Real Madrid din ta mayar da hankalinta ne a halin yanzu ga ɗaukan ƙananan 'yan wasa matasa, yayin da ta manta da bayanai da take a baya na ganin ta ce fano manya ko mashahuran 'yan wasa a duniyar ƙwallo. Kamar yadda muka sani dai, a shekarun da suka gabata Real Madrid din kasuwa take tsinduma da cefano manyan 'yan wasa masu nagarta wanda suka yi suna a duniyar ƙwallon kafa. Kamar yadda ake gaya mata a shekarun baya, wato tana matakin zamani na Galacticos kenan, wanda a nan wato makudan kuɗaɗe take kashewa take cefano 'yan wasa zarata dan ganin sun bata abin da take buƙata. Amma halin yanzu Madrid din ta sauya hankalinta ka baki ɗayan da ta koma ga cefano ƙananan 'yan wasa. In ka dubi tawagar Real Madrid a halin yanzu, ga ɗan wasa Rodrigo, ga Vinicius Junior, ga Federico Valverde, ga Eduardo Camavinga, ga ɗan wasa Dani Ceballos wanda duk da baya taka leda amma shekarunsa shi ma basu wani ja ba, ga Tchouameni na ƙasar Faransa shi ma na cikin wannan tawaga, Eder Militao yana nan, David Alaba na nan amma shi kan shekaru sun riga sun ja, Ferland Mendy shi ma shekarunsa basu wani ja ba. Duka 'yan wasa ne masu nagarta wanda nan da shekaru 10 za su iya kasancewa a Real Madrid. In ma har Real Madrid ba ta buƙatar, za ta iya cefanar da su ga baki da dan ganin ta samu kuɗaɗe a kansu. Ga ɗan wasa Jesus Ranieri wanda yake Borussia Dortmund yana taka leda, ga kuma ɗan wasa Endrick a halin yanzu ya shiga riga shigo ƙungiyar. Nan da shekara 10 Madrid ba ta tsoron komai zai je faru.
Ta riga ta shirya tunkarin waɗannan bayanai da za su fito daga kowane sassa dangane da ƙungiyar ta. Gaskiya Real Madrid tare da Florentino Perez suna tafiyar da abubuwa yadda suka ga dama, sakamakon cewar ƙungiyar ta Real Madrid tana abin da take so. Dan wasa Endrick dai, kamar yadda bayanai suka tabbatar, zai ranta banu kan kontragi har zuwa shekara ta 2027, inda a cikin wannan kontragi ko za a sanya wato daman tsawaita kontragin har zuwa shekara ta 2020 da ko ce zuwa shekara ta 2030, kamar yadda bayanai suka tabbatar, kuma bayanan da ke fitowa daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Real Madrid ta yi babban kamu. In ka kalli wannan dan wasa, yanayin yadda yake taka leda a matsayin dan wasan gaba, za ka san cewar fa Real Madrid din ta shirya wani wato kulli dan ganin cewar ta tunkari manyan jerin kungiyoyi a nahiyar Turai waɗanda ke wato yunkurin lashe kofuna. Real Madrid din dai, kamar yadda muka sani, a shekarun baya bayan nan tana iya ƙoƙarin ta dan ganin cewa ta ci gaba da tunkarin kungiyoyi, yayin da a kakar da ta gabata ta lashe gasar zakarun Turai, kuma a halin yanzu ma tana nan a cikin gasar, inda ta dangana zagayen wasan wato zagaye na 16 a gasar. Gashi kuma za ta fafata wasanni a gasar cin kofin La Liga, inda take bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, ina ga tazarar maki 2 ne zuwa 3 haka a tsakanin su. Duba da cewar dai an daɗe ba fafata wasannin kungiyoyi ba, abin ya riga dan kwanta min kaɗan, amma halin yanzu duba da cewar za a dawo ci gaba da fafata wasannin ƙungiyoyin, to dole za mu kuma ci gaba da bibiyan waɗannan bayanai da ke fitowa dangane da ƙungiyar ta Real Madrid, Barcelona da ma sauran jerin kungiyoyi a gasar La Liga irin su Atletico Madrid, Athletic Bilbao da dai sauransu. Mu tsallake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da sabon ɗan wasan ta Endrick, wanda na san magoya bayan Real Madrid a halin yanzu suna cikin farin ciki sakamakon cefano wannan ɗan wasa. Mu dangana Manchester United, wacce ƙungiyar a halin yanzu tana nan a cikin kasuwa ne, duba da cewar mamallaka ƙungiyar sun riga sun bayyana aniyar su karar a fili dan ganin sun cefanar da ƙungiyar ta Manchester United wa dukkan wanda yake buƙata. Manchester United dai a daidai wannan lokaci an yi tambaya wa mai horas da ita Erik ten Hag dangane da cefanar da ƙungiyar, inda ya bayyana cewar ɗaya daga cikin manyan jami'an ƙungiyar ta Manchester United, wato Richard Arnold, ya bayyana masa cewar in har aka cefanar da ƙungiyar to abu ne fa na ci gaba, duba da cewar Manchester United din za ta samu ƙarin kuɗaɗe a cikin hannun jari a ƙungiyar, kuma yana ganin za su samu kuɗaɗen da za su kashe don ganin sun cefano 'yan wasa. A cewar mai horas da 'yan wasan Manchester United din Erik ten Hag, ya tabbatar da cewar dai a halin yanzu abubuwa masu kyau za su faru in har aka cefanar da ƙungiyar, duba da cewar Manchester United din tuni mamallakanta suka bayyana aniyarsu na cefanar da ƙungiyar, kamar yadda Abraham Glazer ya faɗa a daidai wannan lokaci. Ya bayyana cewar a halin yanzu tuni fa ƙungiyar ta Manchester United suka riga suka fara tafiyar da abubuwa yadda ya kamata, amma ya bayyana cewar fa ba fa dole ne ƙungiyar ta Manchester United sai an sayar da ita ba, a'a, za su iya karɓan ƙarin hannayen jari a cikin ƙungiyar don ganin sun sayar da wani abu, kuma wani abu ma ya zama mallakin su. Amma bisa ga dukkan alamu gaskiya bana tunanin waɗannan mamallaka Manchester United in har suka ga tayin da za su cefanar da ƙungiyar gabaki ɗaya za su yi wasa da shi. Dan bayanai daga sassa daban-daban sun nuna cewa akwai manyan kamfanonuwa daban-daban, kama daga shi kansa sa Jim Ratcliffe, wanda yana ɗaya daga cikin manyan masu kuɗi a ƙasar Ingila, da kamfanin Apple, wanda shi ma nuna sha'awarsa na sayar Manchester United ɗin, da dai sauran bayanai da ke fitowa daga can wato ƙasar Saudi Arabia, da kuma bayanai da ke fitowa daga can wato ƙasar Dubai, duba da cewa akwai manyan kamfanonuwa na Laraba waɗanda suke nuna sha'awarsa na sayan Manchester United, kamar yadda muka ga a Manchester City abin da yake faruwa da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, kamar ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ita ma akwai waɗannan bayanai da ke fitowa na ganin cewar wato wasu manyan kamfanonuwa a wato yankin kudancin Larabawa ga baki ɗaya suna nuna sha'awarsu na ganin sun ɗauki sun sayi waɗannan ƙungiyoyi guda biyu. Amma tun da Manchester United ɗin muke duba a daidai wannan lokaci, kamar yadda bayanan suka fito sun nuna cewar waɗannan kamfanonuwa, musamman ma kamfani irin Fly Emirates da dai sauransu, wanda suke wato ba suke da sunayensu a gaban riga na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da Real Madrid, suna ganin cewar sayan Manchester United da za su yi zai kawo musu sauƙi don ganin sun ci gaba da tallata abubuwansu, musamman a jikin rigunan 'yan wasansu da kuma filayen wasa da ƙungiyar ta United za ta taka leda. Ba sai har ta ɗauki tallan ta kai kowa ba, tun da gashi ta zama mallakin ƙungiya, zama nata, za ta yi wannan abu a daidai wannan lokaci. Shi yasa nake ganin ba waɗannan kamfanonuwa kuɗaɗen da suke da shi gaskiya ba zai sa su yi ta yi wai don ganin sun raba mallakar ƙungiyar ta Manchester United da mamallaka ƙungiyar na wato iyalin Glazer a daidai wannan lokaci ba. Na fi tunanin ƙungiyar ta Manchester United za a ce fanar da ita gabaki ɗaya ne don ganin sabbin mamallaka sun zo sun wato mallaki wannan ƙungiya. Kamar da dai aka bayyana, United din ana buƙatar kuɗin da ya kai ma fam biliyan 6 zuwa fam biliyan 7 don ganin an ce fanar da ita. Za dai mu jira mu ga yacce abubuwa za su kasance dangane da ƙungiyar ta Manchester United, amma bayanai da ke fitowa halin yanzu nuna cewa United din ta koma kasuwa tana yunkuri don ganin ta kawo wasu 'yan wasa da za su inganta ƙungiyar, musamman a ɓangaren gurbin lamba 9, duba da cewar Cristiano Ronaldo tuni ya fice.
Ga kuma ɓangaren lamba biyu, duba da cewa Diogo Dalot ne kare dan wasan da ke taka leda a wannan gurbi, sai kuma Aaron Wan-Bissaka wanda shi da alaman zai iya barin ƙungiyar. Amma wasu bayanai da suka fito a yammacin yau sun nuna cewar ƙungiyar fa ta Manchester United da yiwuwar fa ba za ta sake ɗaukan wani ɗan wasa ba har sai mamallaka ƙungiyar sun fita sun bar ƙungiyar a halin yanzu, wato iyalin Glazer, sai sabbin mamallaka ƙungiyar su zo kafin kuma a wato samu sabbin mamallaka da za su fito da kuɗi su saka a cikin ƙungiyar don ganin Erik ten Hag ya shiga kasuwa ce fano sabbin 'yan wasa. Kamar yadda na faɗa a baya bayan da nima gaskiya bana tunanin iyalin Glazer da na sani za su kashe kuɗi a ƙungiyar ta Manchester United, duba da cewa suna tunanin nan ba da jimawa ba za su fice su bar ƙungiyar. Shi yasa nake ganin fa da yiwuwar wato waɗannan mamallaka za su tafi zubar ƙungiyar ba tare da kashe wasu kuɗaɗe ba. Bana tunanin United za ta shiga kasuwa a watan Janairu ta ɗauki wasu 'yan wasa. Bana tunanin ƙungiyar ta Manchester United in har ba a ce farar da ita ba zuwa ƙarshen wato kakar wasa, da yiwuwar bana ganin gaskiya mamallaka ƙungiyar wato iyalin Glazer za su kawo kuɗi su sake sanya a cikin wannan ƙungiya dan ganin wato an yi cefanen 'yan wasa. Ina ga abin da ya fi alheri wa Manchester United shine su fatan kawai za a cefanar da ƙungiyar kafin ƙarshen kakar wasa ta bana dan ganin sabbin mamallaka su zo sun kawo kuɗi wa Erik ten Hag ya shiga kasuwa ya cefano 'yan wasa. Dan gaskiya United tana matuƙar buƙatar lamba tara, musamman ma ɓangaren 'yan wasan gaba. Tana buƙatar ƙarin 'yan wasa akalla ɗaya zuwa biyu da tsakiyar fili da ma ɓangaren 'yan wasan baya. Duk United tana buƙatar ƙarin 'yan wasa kuma tana buƙatar sallamar wasu dan ganin ta ba da dama wa waɗannan sabbin 'yan wasa da za ta kawo sun zo sun inganta ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Bayanai da ke fitowa daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United kenan da ke nuna cewar ƙungiyar dai ta fara tuntuɓar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica dan ganin ta ɗauki ɗan wasa Goncalo Ramos na ƙungiyar ta Benfica da ƙasar Portugal, wanda ɗan wasan shine zira ƙwallaye uku a karawar da ƙasar Portugal ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Switzerland a gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Mu tsallake Manchester United da mai horas da ita Erik ten Hag a daidai wannan lokaci kuwa mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato da ke bayanai da ke fitowa daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Chelsea a daidai wannan lokaci. Bayanai da ke fitowa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea sun nuna cewar ƙungiyar ta Chelsea a daidai wannan gabar, kamar yadda muka bayyana, sakamakon rauni da dan wasa Armand Brooks ya samu, ƙungiyar ta Chelsea dai a halin yanzu ta mayar da hankalinta ne kan cefano wato sabon dan wasan gaba. Duba da cewar Chelsea tana fuskantar kalubalen rashin dan wasan gaba sakamakon cewar Pierre-Emerick Aubameyang shi kadai ne dan wasan da ƙungiyar take da shi da zai iya fafata wasa a wato gurbin lamba 9. An bayyana cewar Chelsea ba za ta koma don ganin ta dawo da dan wasa Lukaku ba kamar yadda na faɗa a wato jiya. A halin yanzu bayanan da ke fitowa su nuna cewar ƙungiyar ta Chelsea ba ta fara mayar da hankalinta ne ga ɗaukan dan wasa Cristiano Ronaldo wanda a halin yanzu ba shi da ƙungiya. Kamar yadda muka sani ne, Todd Boehly ya buƙaci ɗaukan ɗan wasa Cristiano Ronaldo tun a kasuwar 'yan wasa da ta gabata, amma rashin maslaha da suka samu tsakaninsa da mai horaswa Thomas Tuchel hakan ya sanya ba su ɗauki Cristiano Ronaldo ba. Amma tun da halin yanzu Ronaldo yana kasuwa kuma babu wata ƙungiya da yake da contract da ita, hakan yasa Todd Boehly yake ganin cewa fa kamar lokaci yayi da ƙungiyar ta Chelsea za ta koma don ganin ta ba da sabon tayin contract wa Cristiano Ronaldo kuma ya amince da shi ya zo taka mata leda duba da cewar bashi da ƙungiya. To fa ka dai ji bayanai da ke fitowa. Kamar yadda ka sani, Ronaldo dai yana birnin Madrid kuma yana ci gaba da yin atisaye a wato sansanin horas da atisayen 'yan wasa na ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci, wato Valdebebas, inda a yau ma an ga Cristiano Ronaldo ya shiga wannan ɗakin atisaye ya yi atisaye kuma ya fito ya tafi gida, inda magoya baya suka mamaye wannan fili don ganin Cristiano Ronaldo ya fito daga wato filin atisaye na ƙungiyar ta Real Madrid. Ga dai bayanai ga yadda suke. Kamar yadda faɗa dai, har yanzu duk da cewar ina ganin watakila Cristiano Ronaldo yana kasuwa yana buƙatar ƙungiya da sauransu, ba zai wasa da duk wani tayi da zai zo gabansa ba. Kuma in Real Madrid din tayi nan ma zai iya amincewa duba da cewar akwai fahimta mai kyau tsakanin su, tunda ita ta sahale masa ya amfani da kayansu da dai sauransu don ganin ya ajiye kansa cikin ƙoshin lafiya don ci gaba da shirin tunkarin sabon wato ƙalubale da zai fuskanta na tarihinsa na taka leda. Duk da haka ina ganin Cristiano Ronaldo bai kamata ya taɓa wannan littafi da yake da shi a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ba, kamar yadda ake faɗa a turanci textbook. Ronaldo yana da textbook nasa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid wanda bai kamata ya taɓa wannan littafi ba. Wannan littafi za a iya ɗauka a ba wani ɗan wasa don ganin ya bi sahunsa na wato ganin ya taka rawar gani a tarihinsa na taka leda. A tarihin 'yan wasa bai kamata a dubi farkon tarihin ga na taka leda a yanke hukunci akan yanayin yadda abubuwa za su kasance ba. Kuma bai kamata a dubi ƙarshen tarihin ka na taka leda a yanke hukuncin bayanan da za su ci gaba da kasancewa dangane da yadda wato tarihin ka na taka ledan zai ci gaba da kasancewa ba. Wanda hakan yasa nake ganin Cristiano Ronaldo shi din ma bai kamata a yanke hukunci dangane da wannan abu ba. Shekaru 9 da Cristiano Ronaldo ya shafe a Real Madrid yana taka leda, ina ganin wannan shekaru 9 su ne ya kamata a yi duba na tsanaki a kai don ganin cewar an yanke hukunci kan makoman dan wasa Cristiano Ronaldo ko kuma tarihi yanayin rawar da ya taka a duniyar ƙwallon kafa. Ƙwallaye 430.
Ko ce ƙwallaye 450 a cikin wasanni 438, ai tarihi ne mai kyau. Kuma a hakan ba a ma lissafin tallafin da ya bayar aka zira ƙwallo, dan ya tallafa an zira kwallaye da dama a lokacin da yake taka leda wa Real Madrid. Bai kamata Ronaldo ya taɓa wannan lambobi ba, wanda ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ko kuma ta ƙungiya. Mun dai ga yadda abubuwa suka kasance a Manchester United, wanda magoya bayan Manchester United a ƙarshe an zo an yi rabuwar ba daɗi. Magoya bayan Real Madrid kuma mun san sa a koda yaushe, ko lokacin da Ronaldo yake kan ganiyarsa a Real Madrid ba, magoya bayan Real Madrid suna masa ihu, suna masa kururuwa dan ya ba su abin da suke buƙata, baya ba su gudunmawa da suke so. To balle yanzu da shekaru sun ja kusa kusan shekara 38, ai kaga ba za su amince da duk wani ƙalubale da Cristiano Ronaldo zai fuskanta dan ganin sun goyi bayan sa ba. Shi yasa nake ganin fa bai kamata a ce dan wasa irin Cristiano Ronaldo ya koma Real Madrid ya kuma bata wani kaso daga cikin yanayin tarihi da ya kafa a ƙungiyar ta Real Madrid ba, duba da irin wato rawa da ya taka, ya lashe gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai har sau huɗu a ƙungiyar, ya lashe kyautar Ballon d'Or guda huɗu a cikin ƙungiyar da dai sauransu. Har yanzu dai dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, bayanan da ke fitowa dangane da Chelsea sun bayyana cewa ƙungiyar ta mayar da hankalinta kamar yadda muka sani kan cefano matasan 'yan wasa, duba da cewa ta ɗauki Kano Chukwuemeka da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa kasuwar 'yan wasa da ta gabata. A halin yanzu dai an bayyana cewa Chelsea ta kulle yarjejeniya dan ganin ta ɗauko ɗan wasa wato David Datro Fofana. A halin yanzu dai dan wasan an bayyana cewa tuni Chelsea ta kulle yarjejeniya a hukumance dan ganin ta ɗauke shi daga kungiyarsa, yayin da aka bayyana cewa kuɗin zai fi wato euro miliyan 10. Yayin da aka bayyana cewa dai dan wasan an haife shi shekara ta 2002 ne, kuma tuni ya zira kwallaye 15 cikin wasanni 21 da ya fafata a gasanni daban-daban wa kungiyarsa a daidai wannan lokaci. To bayanai da ke fitowa daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea kenan dangane da yunkuri da take na ganin ta inganta jerin 'yan wasan gaba da take da shi, kuma Todd Boehly da alama dai bai zo da wasa ba. Mu tsallake Chelsea mu dangana makociyar ta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a birnin London. Bayanai da ke fitowa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal din a daidai wannan lokaci ma dai sun nuna cewa ƙungiyar fa ta ci gaba da matsa kaimi, tana ta ƙara matsa lamba don ganin ta ɗauki ɗan wasa Mykhailo Mudryk daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Shakhtar Donetsk. An bayyana cewa Arsenal dai har yanzu ta ƙara wato kaimi don ganin ta ci gaba da tattaunawa da ƙungiyar don ta ɗauki wannan ɗan wasa, duba da cewa tana buƙatar kulle yarjejeniya da ƙungiyar ta Shakhtar don ganin ta inganta tawagarta. Kamar yadda muka sani dai rauni da Jesus ya samu shine sanya ƙalubale a cikin wato zuciyar Mikel Arteta na ganin cewa waɗannan tawagar 'yan wasa da ke da shi da yiwuwar in har za su iya cimma burka da ya sanya a wannan kakar, duba da cewar tawagar gabaki da 'yan musamman ɓangaren 'yan wasan gaba sun ragu, kuma dan wasa Eddie Nketiah ne kacal dan wasan da aka bar shi da shi. Shi yasa Arsenal din take ƙara wannan yunkuri. Arsenal dai kamar yadda muka gani ƙungiyar a halin yanzu ta canja salo, ta canja abubuwa, kuma duk abin da take yi tana yin sa ne da kamar cewa dama ta shirya cewa an zo mataki kaza za ta ɗauko ɗan wasa kaza ko kuma za ta aikata abu kaza. Gaskiya Arsenal ɗin abubuwa na yin kyau a daidai wannan lokaci kamar yadda muke ganin bayanai suna fitowa, kuma Mikel Arteta yana taka rawar gani ta musamman da ganin ya ci gaba da tunkaran wasanni wa ƙungiyar ta Arsenal. Kazalika dai mu dangana mu tsallake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a ƙarshe. Bayanai da ke fitowa mu dangana ƙasar Portugal. Bayanai da ke fitowa sun nuna cewar ƙungiyar ta ƙasar Portugal tuni da ta raba gari da mai horas da 'yan wasan ta Fernando Santos, kamar yadda bayanai suka tabbatar, inda halin yanzu ake ganin cewar nan da wasu 'yan kwanaki za ta tabbatar da kawo sabon mai horaswa wanda zai mai gurbin Fernando Santos a ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal. To Fernando Santos dai an yi ban kwana. Ya taka rawar gani ko shakka babu, ya lashe gasar cin kofin Euro tare da ƙungiyar, ya lashe gasar cin kofin Nations League, amma lokaci yayi ya ja jiki ya ba da waje, inda rahotanni ke ci gaba da alakanta Jose Mourinho da wato mai gurbin sa a daidai wannan lokaci a ƙungiyar ta ƙasar Portugal. Za dai mu jira mu ga abubuwa za su kasance a daidai wannan lokaci dangane da ƙungiyar ta ƙasar wato Portugal da mai horas da ita Fernando Santos a daidai wannan gabar. Mai sauraro, a daidai wannan lokaci na kakashin wannan tattaunawa, kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sayan bayanai a harka ta ƙwallon gaba, kuma a koda yaushe muna godiya da gudunmawar ku 100%. Na gode, na gode, sai an jima.